Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi wani tunani na musamman akan yadda za a bunƙasa harkar noma da kiwo a jihar Kano. Kowa ya ga me muka yi a damunar da ta gabata, kuma kowa ya ga irin ribar da aka samu. Akan magana kiwo, da shi da Donors Partners an zauna an yi tunanin ƙarƙashin wani shiri na Kano Agro Project yadda za a bunƙasa harkar noma a jihar Kano. An ware akalla naira biliyan 2 da dubu 300. A tashin farko an zaɓi mata 'yan karkara mutum 2,386 wanda aka raba musu akuyoyi, kowa an bata akuya guda biyu da bunsuru guda ɗaya, tare da abinci da magani na tsawon wata 3. Wayannan akuyoyin ba normal akuya bace wacce ka sani a gari, a'a, akuyoyi ne wanda ake kiransu da masu kwanika, wanda idan har suka samu wannan abincin da maganin a lokaci guda za su tashi garki. A zagaye na biyu na wannan project din akwai matasa mutum 671 wanda za a raba musu shanu guda 1,342, wanda a zagaye na uku tumaki ne da raguna wanda za a raba mutum 911, wanda za a raba guda 1,822.